Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron Birnin Azzalumai kashi na 7. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda Zarisha ta ce da Lasmir, shi ɗinnan da kike gani baya tsafi kuma tsafi baya tasiri a kansa, kuma ya kasance ma'abocin addinin Musulunci. Ko da jan haka sai idanun Zaunal da na Lasmir suka zazzaro, suka kamu da tsananin mamaki. Zarisha ta ƙirƙire dariya sannan ta ce, ni da ke duk mun kamu da sansa, domin zukatanmu suna ta tunanin kuma suna ta yi mana wasuwasi a kansa. Soyayyar mu a gare shi ta banza ce, domin ɗayar mu ba za ta mallake shi ba. Wanda za ta mallake shi za ta bayyana a can birnin azzalumai, kuma mace ce wacce duk ta fi mu kyau kuma ta fi mu matsayi, ta fi mu shekaru. Tunda ni da ke duk ba za mu mallake shi ba, ina roƙonki da ki ara mani wannan rana ta yau da shi mu yi soyayya ta dare ɗaya. Kafin Zarisha ta gama rufe bakinta, tuni jarumi Zaunal ya daka mata tsawa ya ce, da bakinki kin ce ni ma'abocin addinin Musulunci ne, to mu a dokar mu ba ma kaɗaita da wata mace face muharrama ko matar aure. Don haka ba na buƙatar zaman wani lokaci tare da ɗayar ku. Ina mai roƙon ku alfarma guda ɗaya, ke da ita ku rufa mana asiri, kada ku gaya wa kowa cewa ni musulmi ne, don faɗin hakan zai janyo matsala a cikin gagarumin aikin da ke gabanmu. Wajen haka sai jaruma Zarisha ta yi murmushi ta ce, kada ka damu, ba zan gaya wa kowa ba, amma dai mahaifina ya san komai da komai dangane da kai waye. Na yarda yanzu zan tafi na barka, amma na tabbatar ma da cewa dole ne mu kasance tare da koda kuwa a mafarki ne. Tana gama faɗa hakan sai ta juya ta fice daga cikin ɗakin. Fitar ta ke da wuya sai zaune ya dubi Lasmir ya ce, ke kuma me kike jira baki fita ba? Lasmir ta ce, ina da tambaya guda ɗaya a gare ka kafin ka amince akan za ka taimake mu mu mallaki mu yaƙi Sarki Baskar domin karɓo mahaifiyata daga hannunsa. Abba na ya ce ka faɗi ladan da kake son mu biya ka, in dai ka bani amsar wannan tambayar ba zan sake kusantar ka ba. Lokacin da jarumi zaune da ya ji wannan tambayar sai ya ajiyar zuciya sannan ya ce, har yau har gobe na kasa yanke hukunci akan ladan da zan nema a wajen ku. Abin da zuciyata ta raya mini shine ba zan iya gano abin da ya dace na nema ba face bayan burinki ya cika. Sa'ad da Lasmir ta ji haka sai hankalinta ya dugunzuma, ta juya da nufin fita daga cikin ɗakin, har ta sa ƙafarta waje sai ta sake waiguwa ta dubi Zaunal ta ce, shin ka yi tunani ko wace ce za ta mallake ka nan gaba? Shin ka amince da duk abin da ta faɗa? Zaunal ya numfasa ya ce, a matsayina na musulmi bai kamata na yarda da duk wani ko wata magana da matsafi ba ya ambata. Ina fatan baki da sauran wata tambaya a gare ni. Sai da safe. Idan kin fita ki ja min ƙofata. Zaunal na gama faɗan hakan sai ya miƙe tsaye ya shige can cikin ɗakin bacci cikin sanyin jiki da matuƙar damuwa. Lasmir ta juya da sauri ta fice daga cikin ɗakin kuma ta ja ƙofa da ƙarfi ta rufe. Kai da jin ƙaran rufe ƙofar kasancewa a fusace take. Kashe gari bayan su Zaunal sun gama kalaci a babbar turakar Sarki Marzok, sai ya gayyace su zuwa wani babban fili da ke tsakiyar gidan sarautar. Shi dai wannan fili ba a yin komai a cikinsa face gasar jarumtaka. Da isar su filin sai suka iske gaba ɗayan jama'ar gari sun taru, mazansu da matansu, manya da yara, sun yi wa tsakiyar filin ƙawanya suna tashewa da jinjina. Ko da ganin wannan al'amari sai mamaki ya kama Husam, Lasmir da Zaunal. Husam ya dubi Marzuk cikin rashin fahimta ya ce, me kuma za a yi a nan yau har ka gayyace mu? Ko da jin wannan tambayar sai Sarki Marzuk ya yi murmushi ya ce, ina son na gwada maka jarumtakarka da ta jarumtakata, in gwada jarumtakarka da ta ‘yarka a kaina da ‘yata. Ni da kai za mu fafata yanzun nan. ‘Yata Zarisha za ta fafata da ‘yarka Lasmir. Idan mu ne muka yi nasara a kanku, to tafiyar da za a yi mu ne shugabanni. Idan kuma kuka yi nasara, to ku ne shugabannin tafiyar. Tare sai zarumi Zaunal ya ce, to idan kuma kuka yi ragas fa, kuma yaya yanayin nasarar wannan gasar za ta kasance? Sarki Marzuk ya dubi Husam cikin murmushi Sannan ya dubi Zaunar ya ce, idan muka yi ragas, kai ne za ka zamo shugabanmu a cikin tafiyar. Yanayin nasarar wannan gasa shine duk wanda gadon bayansa ya taɓa a ƙasa ya faɗi gasar. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Zarisha ta ƙura wa Lasmir idanu tana yi mata murmushin mugunta. Nan take Sarki Marzuk ya cire alkyabbar jikinsa, sai gahi cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar ƙwarjini da ban tsoro. Ita ma Zarisha sai ta cire doguwar rigar da ke jikinta, sai gata a cikin shigar yaƙi da takuba guda biyu ɗauke a kan cinyoyinta. Sarki Marzuk ya dubi Hussam ya ce, maza ku koma masaukinku ku yi irin shigar yaƙi wacce kuka saba, kuma ku ɗebo makamanku ku dawo, muna nan muna jiran ku. Ko da jin wannan batu sai Hussam ya dubi ‘'yarsa Lasmir, suka yi wa junansu murmushi, kawai sai suka juya da baya suka ruga da gudu zuwa can masaukansu. A wannan lokacin Zarisha ta matso dab da jarumi Zaunal ta dube ita ce, wai me ke damun ka ne? Na ga baka cikin sukuni sosai. Zaunal ya ajiyar numfashi ya ce, ai babu yadda za a yi na samu wani sukuni saboda al'amura gaba ɗaya sai sauyawa suke. Da farko dai ni abin da ya sa na baro ƙasata har yanzu ban san. Kafin ya ƙarasa maganar sai Zarisha ta tare numfashinsa ta ce, shin ka manta ne da abin da na faɗa maka jiya da daddare? Matar da za ka aura tana ci abin na azzalumai, amma ba za ka ganta ba sai lokacin da muka fafata yaƙi. Wanda jin wannan batu sai Zaunar ya murtuƙe fuska ya ce, ni fa na gaya miki cewa duk abin da za ki faɗa sai dai daidai yake da tatsuniyar yara, domin har abada ba zan taɓa yarda da maganar matsafi ba. Zarisha ta yi murmushi ta ce, amma dai ai ka yi imani cewa akwai aljanu ko? Duk ma'abocin addininka ya yarda da cewa Ubangijinku ne ya halicci mutum da aljan, da sammai da ƙasai da duk abin da ke cikinsu, kuma ya yarda cewa Ubangijinku yana sanar da mutane ilimi iri-iri a ciki, har da ilimin taurari. Don haka kada ka yi mamaki bisa duk irin abin da zan faɗa maka, lallai za ka gaskata zancen idan lokacin ya yi. Tana gama faɗin hakan sai ta tafi ta bar shi ta wuce zuwa cikin tsakiyar filin gasar. A lokacin ne hima Sarki Marzuk ya bi ta a baya ya zuwa cikin filin gasar. Ohoho, idan mutum ya ga lokacin da waɗannan jarumai biyu, ya da uba, suka jera tare a cikin irin ƙirar da Allah ya musu da ƙwarjini da jarumtaka da kyan siffa, dole ne su burge shi. Shigar su Zarisha cikin filin gasar ke da wuya, sai ga Hussam da ‘'yarsa Lasmir sun shigo cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kyau da ƙwarjini da ban tsoro. Nan fa kallo ya dawo kansu. Ai kuwa jama'ar birnin ba su san lokacin da suka fara yi musu jinjina da tafi ba. Al'amarin da ya ƙara Husam da Lasmir ƙwarin gwiwa kenan, suka nufi cikin filin gasar kai tsaye, zuciyoyinsu ɗauke da sa ran samun nasara. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarar wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Birnin Azzalumai kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.